ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 6 ga watan 1 watan Al-Muharram. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Dai ci gaba ne da waccar huɗuba ta ƙarshen shekara kuma ko kuma bayan sabuwar shekara, ƙarshen shekara da kuma wa'azozi da tunatarwa da ya kamata ya kasance a ƙarshen shekara. Tunda yadda mutum ya yi binciken dukiyarsa, ya yi binciken karikitansa, yau shekara guda ya faɗi kaza, ya ci riba kaza ta ƙarƙashin wannan wata na musulunci, to bai a ce ƙarshe-ƙarshe ba lamari ya tsaya mana. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna godewa Allah, muna neman Allah ya mana gafara. Muna neman Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu masharanta, daga sakamakon mugaye-mugayen ayyukanmu. Don ba abin da yake samu mu illa sakamakon aikinmu. Wanda Allah ta'ala shiryatar da shi, fa shi kenan wannan shine shiryayye. Wanda ko Allah ya batar da shi, to fa ba yadda za kai da shi. Ba wani mai shiryatar da shi sai mai shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, manzo ne na Allah. Allah ka daɗa tsira da aminci a gare shi, da sauran annabawa da manzannin Allah. Allah ka ƙara yardarka daga sahabbai gaba ɗayansu da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa zuwa ranar tashi, ranar sakayya. Allah ka amince musu amincewa mai yau. Bayan haka, ‘yan uwa, lamarin fa sai an tsaya. Allah na ce, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah, ku fa kiyayi Allah nan tabaraka wa ta'ala ranar saduwa da shi. Wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi hanyar saduwa da shi. Ba wani mutum zaka kama ba, ba wata bishiya zaka riƙe ba, a'a, zaka kama kafa da Allah da roƙonsa, da yi masa ɗa'a, da kuma barin abin da ya hana. Da haka ne ake samun shiga wurin Allah da ibadodi. Daga na farilla a tattaro da na nafila. Wajahidu fi sabilihi, Allah ya ce ku yi aiki tuƙuru wajen ɗaukaka hanyarsa. Aiki da dukiya, aiki da rayuka, aiki da fasahohinku, aiki da abin da Allah ya wadata ku da shi. Ko da da shekarunka za ka yi aikin taimakon addinin Allah. La'allakum tuflihuna, don an kun yi haka Allah ce tabbas za ku rabauta. To Allah ka samu cikin masu rabauta. Mutane kal'ada tajari awa'idun nas, al'adan mata 'yan kasuwa musamman ta gudanawa da ma'abota kamfanoni na gwamnati da masu zaman kansu. Jardul hisabati, tantance mai aka mallaka a ƙarshen shekara. Duk mai hankali irin na musulunci ya bi dukiyarsa yanzu nawa yake da, nawa ta ƙaru, nawa ta ragu, wajen ina ya fi kawo dukiyoyi don a mayar da hankali a kai, wajen ina asara take da yawa don a gyara wurin, shi ma sai an yi amfani da shi. To ai min babi aula mu duba addininmu. A ƙarshen shekarar nan mu duba ba raya muka shekara ya bana kuma inda za mu ɗora.
Shekara dai an riga an tattara abin da ke cikinta na alheri da abin da ke cikinta na sharri, an rufe ta gaba ɗaya, an jingine wannan fayil ɗin, ana cikin sabon shekara. Mai muka tanada za mu zana a cikinta? Za a tattara, akwai burace-burace da mutum ya sha, sai sabuwar shekara, sai sabuwar shekara, sai sabuwar shekara, yau ga mu a sabuwar shekara. Wa'azuzzuna da tunatarwa, tunadika a ko'ina abin da yake kiranka Allah ɗaya ne, yana kiranka wannan fa duniya ba wurin ɗorewa ba ne ba. Suna kiranka ɗan uwa musulmi, suna ce maka al'aura ko ta tasaqat. A shekara akwai bishiyoyi musamman zubewa suke. Wannabatu al-akhdar yasrimu, tsire-tsire koraye sukan yanke, rayuwarsa ta yanke. Thumma ya'udu hashiman tadruhu riyah, ya koma karmami, iska na ɗaga shi, musamman irin su masara da sara za a gansu yanzu da yake daminan na kore shar, gwanin ban sha'awa, musamman an mata hidima, ta sha taki, ta shafe shi. In ka kalle ta sai ga ka je da niyyar minti 5, kila ka yi awa 1. Wal jadidu yubla, sababbi sababbi suna tsufa. Duk wannan suna maka ishara ne fa, kai ma fa ila haka wajen nan ɗin nan ka nufa, da za ka dubi ka za ka ga su Makka ta canza, wuya ya nan naɗe, ido ya koɗe, jiki ya fara rauni, in ma bai fara rauni ba yana dab da fara rauni. Wasagiru yakbur, babba ainihin yaro yana girma. Wannan na aka fi wannan yaro a ganin ka kamanta shekaru, yau gashi ya girma, yau ya zama kaza, yau kai ne kake masa gargaɗi kada ya ci gaba da wannan faɗan. Wa yahrum wal mautu nihayatu kulli hayy, mutuwa dai ita ce ƙarshen duk wani mai rai. Wa kullu shay'in halikun illa wajha Allah azza wa jalla, komai zai halaka sai Allah. To saboda haka nan komai da ka sani aiki da ake yi zai watse in ba aikin Allah ba. Aikin Allah bai watse ba, bai tabe ba. Har don Allah kuke yin wannan lamari, har neman yadda Allah kuke da wannan lamari, to ba zai lalace ba. Saki jiki ka yi aiki, kada ka damu da duk wani tarnaƙi da zai taso. Abun da ya goce yi ƙoƙari ka dawo da shi. In ya dawo a ɓaka shi, fatan ka sadu da Allah akan aikinka. Lakin maza ba'du, in an gaba wannan an mutu mai ya rage? Ai hal aikanta annal anfasa tuhsa, ko ka san ana ƙirga numfashinka? Numfashinka fa ƙididdigagge ne, in ya ƙare shi kenan. A kullum kamar yadda malamai suka ce, mutum na numfashi 24,000 numfashinsa kullum ana kwashe wannan. To ko miliyan nawa ne ko tiriliyon ne wannan numfashin, ai duk yake da ƙarewa. Duk abin da ake kwashewa ƙarshensa dai ƙarewa. Warraqibu la yakfal, shi mai kiyon baya shagala. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani abu da zai fito na magana face halattarcen nan mai tattarawa yana nan. Raqibun atidun guda biyu ne, kowanne sunansa raqibun, wannan ma raqibun atidun, wancan ma raqibun atidun. Dan da dama ba wasu sai ce baka raqibu da atidu. A'a, raqibun shine atidun, atidun shine raqibun. Wannan raqibu min sa'idu, atidu yana nan tuttur ba inda yake zuwa. Sai a fassara shi mai kama a wannan zamani da kyamara. Kyamara kasan tana nan. Ta Allah mai iko. Sahabbai suka yi imani da abin da ba su gan shi. Suka bar aiki kowanne har ka je irin musu Ummul mu'minin ce sai kai ku yi hattara, yan ku yin shagala mala'ikun da ke tare da ku ba su shagala ba. Ku ba hutar da su, ku samu ku rage.
To yau kyamara ka duba yadda take bala'i, babu dare babu rana, amintatta duk abin da ka ɗaga hannu ta ɗauka, menene abin da shuru ma ta ɗauka. In kai shuru kuwa ya yi bacci ga ita ko tana ta aiki. In kana kallon gindin fitila sai dai ka ga ƙwari na yawo ce, ikon Allah, kyamara har ƙwarin ma ta ɗauka. In tanadi za ka wannan ƙwarin shi kenan, sai ka nemo tanadin da za ka musu ka kashe su duka. To haka nan Allah na da nasa kyamara aqawa wa ahkam wa ataqan. Kyamarar Allah tana da ƙarfin gaske, waccan ana mata wayo, wannan ko ba a mata wayo, ba ka maganta ba balle har da za ka yi mata wani dabara ko ka ba su cin hanci ko kai menene ka duka ko kai me. Ita wancan ta Allah automatic ce, jiwaya take duk inda ka juya. Ka hau jirgin sama ka tafi wani garin, kyamarar kana tare da kai, haka take bin ka, kuma za a zo a tambaye ka tabbas. Allah sai duk inda aka yi magana alkiyama Allah sai ya rantsa, sai ya ce wa annabi rantse, hey, ka rantse musu abin da kake gaya musu haka take. To me na ka shiri da kai? To ainihin abun nan, wannan abun babu wani abun da zai ba ma furtuwan abun da ke furtawa da baki ba, shi Allah sama da kyamaran yana kallon abun da ke cikin zuci, ilimin da ya gagari duniya. A gama canke-canke, a sa maka inji a hannu, a duba bugun zuciyarka, a duba wane ne, saboda a gano menene ra'ayinka, menene abin ɗinka. Haka za a gaji a ƙare a banza, ba za a taɓa ganowa ba, sai da a ta kwatance, a ta kwatance, ko su ba za su iya aiki da shi ba. Amma dai kila a iya gano ka tsorata ko baka tsorata ba ta hanyar wannan bugu. Kyamara na kallo wannan an sa maka inji na ƙididdiga, amma a haka sai dai a ƙare, amma ba a gano abin da ke cikin zuciyarka. Don haka warrabbu yuhsi wala yansa, Allah na ƙididdigewa na ajewa, kwata-kwata baya mantuwa. Ahsahu Allah wa nasuhu. Kaga banan nan kana cikin sabon shekara ka shirya mata, kada ka maimaita irin ta ba. In ka kallo ga abun da kai, to amana abun da ka nufi na addinin ka. Me da me a wannan Muharram kai. Wa huwa yujazi ala al-qitmir wan naqir. Allah fa na sakawa har me yake da suna qitmir. In ka ɗauko dibino ka ɓare laidan nan mai rufe da ɗan gurbin nan, ita ce qitmir, hashi za a saka. Hatta naqir. Misalin ai yanzu kila za a ce maka idan aka zo da turare misali, akwai wani soso kafin kwalban. To da za a ce hashi sai an biya. Akwai rubuce-rubuce a bayan kwalin. To da Allah ne hashi yana biya. Duk da shi wannan kuma babin hisabi shi ma haka. To amma a can ka tashi dai sayan turare, ruwan nan ka saya da wannan kwalban. Wannan soson da ke ciki da wannan kwalin da ke ciki, wannan kawai an baka ne a dan a burge ka. Amma shi ko Allah ta kitime wannan fara-farar leda, idan akwai wadatar dabino in ka ci bayan baka bin farar leda, wannan abun ka bi ka ɗaya ka cinye shi. To haka gurbin, kaga wannan gurbi ne kaman an yi shi a ƙwallon ne, wani ƙawata ƙwallon. To hatta gwargwadon gurbi ɗin kai shi Allah zai biya ka. Yana ba da sakai a wannan. Babu aikin banza a wurin Allah. Ina yara samari yan duniya wanda an sun ga samari na aikin masallaci ko na aikin gayya su gyara anguwa su ga ije ku ta yin aikin banza, shugabannin aikin banza. A wurin Allah babu aikin banza. Kai ke aikin banza. Tunda wannan in aka rubuta maka wannan, gobe kiyama ga Allah ce ga mutanen nan suna yin maka aiki, Allah wannan ice suna aikin banza. Kuma wannan kai za ka amsa. Sai dai a tarkata a ban magana haka. Don haka wurin Allah babu aikin banza hatta duk abin da kai. Aya ce ai. Wa in kana mithqala habba.
Kai na nake jin kamar jan rago. Cikin kuɗi ko can haka ko nan haka. Ga wasu can. Jan rago gaba ɗaya. A'a, bai kamata nan ba. Nan, wa in kana mithqala habba, abinda ka aikata ko da daidai da ƙwayan komariya khardal, Allah ce ataina biha, za mu zo da ita. Ko an gani ko ba a gani ba, wannan shine maganin riya. Ba sai ka yi wahala ka fito da aikinka ba, bashi a ɓoye. Bashi a ɓoye, Allah zai kawo maka shi ko da daidai da ƙwayar zarra ka aikata ko ƙwayar komariya. Ataina biha, mun zo maka da sakayyarta. Wannan akwai jan hankali mutum ya aikata kyakkyawan aiki, ya ji tsoron akasi. Wa kafa bina hasibi, kai ƙididdiga ta kai ƙididdiga a ce mu ne za mu ƙididdiga. Allah ya iya ƙididdiga da ba irinta. Bayan nan sai ga littafi abinda aka ƙididdiga ɗin kafin alƙiyama ta zo an tara ma. An rubuta an yi banki. Can irin nan ne. Kamar yanzu ka kai a gaga ai talacca ai talacca ai talacca an jima a tarkata ta sai kaga an rubuce gashi nan an yi bankin abin da kai. Haka yake malam ko ba haka yake ba? Kace haka yake. Illa dai ku gyara ɗan nan, illa ku gyara ɗan nan. Kana fitowa wal kitabu mu yuda, kana fitowa ga littafinka. Ga result ɗinka amma ya wuce result wannan tun da aikinta gaba ɗaya. Walau mithqala dharra la yugadiru sagira wala kabira illa ahsaha. Face littafin nan ya taro komai gashi a rubuce. La'alla ga amsa ga ladansa. Wa wajadu ma amilu hadira. Za su tadda kaf abin da suka aikata. An kawo shi. Wala yazlimu rabbuka ahada. Hal satanfa'uka al-nazira? Ko wannan zai maka amfani uzuri? Wallahi am na shagala ne kaza kaza kaza, na yi ta ƙoƙari abun ne bai yi ba kaza kaza, kana ga wannan zai fidda kai. Am satudafi'u anka al-ashira, ko dangi za su taso su yi zanga-zanga, su ɗauko tutoci da sanduna da wuƙaƙe. Duk wani wanda ya ci maka mutunci danginsa a ƙona wannan, a ɗaga wannan, a hautsina nan, a doki wancan, a fasa wannan mota, a fasa wancan. Kana ga kana da dangi za su kare ka a can, sai wa Allah zanga-zanga, sai a sake ka. Ina wanda shiga abin Allah kuma abu ya gama bashi. Awul kabila, a'a sunanka ya kai kabila kama ba ta bari a taɓa ka. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Duk wata rai ana kama ta ne da laifinta. Kaji adalci. Ba a kama uba saboda ɗa, ba a kama ɗa saboda uba. Uba ne ya saba sai a zo a ɗauke shi shi kare. Ɗan ne ya saba a tsallake ‘ya'ya duk a zo a ɗauki ɗan. Alabashi sai dai in ɗan ne ice muna rabawa da baba. To za a neme shi a ji bayani, an ce da gaske kuna rabawa? In ka aikata kaza shine kaza, to in aka tantance za a haɗa da uba, amma ba tantance ba za a ce duk tijo tafi gida. To a lahira haka, ainihin kowa ana kama shi da laifinsa. Ɗalibi ba zai yi laifi ba a kama malami. Ɗalibi yi laifi a kama malami, ko malami yi laifi a zo a kama ɗalibai. Me ɗalibai suka yi? Ɗalibai babu abin da ya sa malam ne ya janyo abin da ya janyo, kuma aka kama shi sakamakon abin da ya janyo. Saboda haka nan haka adalci yake. Illa ashabul yamin, su kan wa'ancan suna cikin shagali. Ranan za ta zo, ya firru mar'u min akhi. Maimakon ka bi ka taimaka, mutum zai gudu daga ɗan uwansa. Kaga yayanka ko ƙaninka ko babbanka ko kawunka yana cikin bala'i, za ka taka da gudu. Wa ummihi wa abihi.
Yau mutum sai kaga ya ba Allah saboda uwarsa, ko ya bar Allah saboda babansa. Ba a can ba. Ko uwa ta ƙi Allah saboda ɗanta, ta ƙi Allah saboda babanta. Wa sahibatihi wa banihi, matarsa ta gudu ta bashi, ‘ya'yansa su tsere su bashi. Kana kamo ‘ya'yanka, wane ba ni ne babanka ba, ce kai ne. Na yi maka kaza, na yi maka kaza, na tallaba ma daga kaza, ban zauna ba, ban abun nan ba, kullum na fama da kaza, ko za ka ɗan rage min kaya? Ya ce baba ni ma na tsoron abin da kake so. Yau wani bai kallon wani. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowanne mutum ranar harkan gabarsa ta ishe shi. Harkan gabarsa ta ishe shi. Wani mutum ya yi ma ƙarya ce zan fidda kai, ba ni kaza kawai, wallahi ya yi ma ƙarya ba zai iya ba. Halakal malu, dukiya babu, ta halaka banza. Walam yanfa'il jah, matsayi a can baya amfani. Wasultanin mulki ya ƙare. Wa tamannal magarur, wanda ya rudu a nan gidan zai yi fata annahu lam yaqif hadha al-mawqif, ina ma bai zo wannan duniyan ba. Amma can abin ya ɓaci. Ana faɗakar da kai daga yanzu, ka yi wa kanka hisabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ba hisabin muke ba, kila ranar hisabin na zuwa. Amma ku yi wa kanku hisabi kafin, tun da wannan abu na zuwa, yadda kake ji din ana faɗi, to wata rana a ido za ka gani. Mawqif al-asiba ar-rahib innaha mashahidun ghaibiyya, wannan abu ne na ɓoye. Ya ariduha al-Qur'an, Qur'ani ya ɗauko mana, to na gaba kenan za ce ya kawo mana shi yanzu mu gani. Ga fa makomanmu, ka annaka taraha wa ka annaha ra'yal ayn. Ina ruwan alqur'ani. Fastami' ilaiha ma dama sama'u mumkin. Ka saurara tunda dai a yanzu ji zai yi. Ka saurara da kyau, ka ji wannan magana, la'alla kai tanadi. In ka ga ba haka ba ka watsar. Wa aqilha bi ahwaliha, ka haddace ta daban tsoronta. Wa mashahidiha, da abubuwan gani a cikinta. Wa aqim laha wazana, ka bawa wannan tarihi kima, ka bashi matsayi, ka tunana da kyau. Wa fil qur'ani mu'tabarun wa muddakar, a alqur'ani ma la akwai kayan wasa. Eh, wanda idan mutum ya kula to ko a duniya zai yi sauƙi sauƙinta. Allah yana cewa a littafinsa, fa idza nufikha fi sur nafkhatan wahida. Lokacin da aka hura ƙaho, wannan ƙahon ƙarewa ne, hurawa guda, duniyan nan za ta zama abun da ta zama. Wa humilatil ardu, aka ɗaɗɗaki ƙasar nan da duwatsun da ke cikinta, haba fa dukkata dakkatan wahida. Yana da kyau ka samu wani gora kila ka kwaɗa shi da ƙasa, ka ga yadda abun ciki mai nauyi zai tarwatsa. Ko ka ɗauki tulu ka kwaɗa shi da ƙasa, tun da ƙasa ce ta a dandar mai kuma yana da nauyi a ciki, ka ga yadda tulu nan zai. Haka za a ɗauki ƙasa a ɗaga ta sama, a mulmulanta, a kwaɗa ta da inda za a kwaɗa ta. Wa yau ma'izin waƙatil waqi'a. Daga ran nan kwana ya ƙare, duniya ta ƙare, an shiga lahira. Rayuwar farko ya gama, an shiga rana na biyu, kwanan duka biyu ne, rayuwa ta kusa da rayuwa ta ƙarshe. Yanzu kam an bar duniya, rayuwa ta kusa, an shiga rayuwa ta ƙarshe. Me ko zai auku nan? Abubuwa na biye. Wan shaqqati sama fa hiya yawma idhin wahiya. Sama za ta fashe lokacin mai laushi ce, wahiya ka Allah shai. Ana kallon ta kama abu na ina ta zama haba'an mantura.
Idan saman nan ta fashe, halittun da ke ciki suka yi ƙasa, ba ƙasa na wahala ba, ƙasa da umarni, za su sako suna tasbihi da kabbarbari da salatoti iri-iri, su sako ƙasa. Annabawa ko mutane na tambaya, ya Allah ya iso? Insha Allah ka fitar da mu. Allah ya ƙara so su sake wani ruɗewa da tasbihi. Ina aiki na baya. Akwai sama ta biyu can, akwai har ta ƙarshe ta bakwai. A haka za su sako guda-guda. Saboda kanan wancan kati sama fa hiya yawma idin wahiya. Wal malaku ala arja'iha. Mai kallo zai kalla ya ga mala'iku a sassanta. Manya-manya za ka magansu saboda girma su ya wuce girma. Wanda ake ce masu karubiyun lokacin suna nan za su sako su suka zagaye al'arshin, ba duniya ba, wake maganar duniya. Saboda haka nan malaku ala arja'i wa yahmilu arsha rabbik fawqahum yawma idha samaniya wa yahmilu arsha rabbika samaniyatun fawqahum yawma. Haka nan ainihin mala'iku takwas ne za su ɗauko al'arshin Ubangiji. An ce yanzu a duniya da malamai suka huɗu ne ke ɗauke da ita. Waɗannan mala'iku wanda suke ɗauke da al'arshi ba san su ba. Annabi ma an ce ya ba da labari ɗaya aka ba shi labari ya faɗi, sauran Allahu a'lam. Inda ike ba a magana, yana can gaban ƙasa. Gangan jikinsa ya keta, ya wuce wa ke maganan duniya, ya wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu da ruwan da ke tsakani. Ruwan kawai tsakanin ruwa da ruwa ainihin tafiyan shekara 500 ne kafin a wuce ruwa. Ta wuce kursi, ta tsallaka, ya wuce kai. Ya sa kafaɗansa guda ina dafe da al'arshi, ina tasbihi. In ya tsarkake Allah, Allah na ce wanda bai san ni ba, inda wanda bai san ni ba, da bai rantse da ni akan ƙarya ba. Wanda bai san ni ba ne yake rantsuwa da ni akan ƙarya, o kuma dai ma'anar da ya faɗi. Yace bai san ni ba ne ba wanda ya rantse da ni akan ƙarya. Mala'ikan nan na daɗa tasbihi. Sauran me suke ciki, me suke ciki, Allah kawai ya sani. To nan za su zama takwas, a ƙaro huɗu, haka za su tauda al'arshin ƙasa. Yawma idan tu'raduna, subhanallah. Ran nan za a gabatar da ku guda guda. Za a gabatar da mu guda, kada kai zata cewar ba za ka ga tsawon ranan ba. A gabatar da kai wannan wani ke dan wani. Duk mai hakki a kansa ya zo. Mala'iku su fara cewa kai je ka karɓi haƙƙinka, shi ne wanda ya kashe ka ɗin nan ba san shi ba. Ka tashi ka tafi da kwankwasatsen kai, tumbi a waje. Wani bayan an kashe shi ma a cire masa hanci. Je ga wanda ya cire maka hanci can, ya cire maka kunne, ya yi abin wuya da shi, ya cire mazakutanka, ya yi abin wuya da shi. Sai ka karɓi haƙƙinka. Wanda ya ci ma kuɗi ran nan zai zo, ka ci masa kuɗi. Duk dai abin da ka sani da haƙƙi ran da za a zo a gaban Allah a gabatar da ko komai na jama'a sai an karɓa. Kamar yadda komai na haƙƙi ka riga ka karɓa. La takhfa minkum khafiya. Wani mai boyewa bai boyewa. Ya Abdallah wa ya amatallah. Wattar li nafsika ayyul manzilatayn manzilaini turidu. Ka zaba wa kansa wanne gida kake so. Gida biyu ne, akwai aljanna akwai wuta. Kamar yadda za a yi bayanin gidajen a nan. Daga nan duniya za ka zaɓa wa kanka makoma, ka yi aiki saboda wannan makoman.
Wani bai maka aiki. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda aka bashi sakamakon aikinsa ta dama, to wannan zai dinga ce kun ga result ɗina, kun ga littafi na. Wani ma zai ɗauka ya karanta. Gashi nan ko ina kafin a zo filin alkiyama ka san makomanka. Illa wurin tabbatarwa. Inni zanantu mulaqin hisabiya. Na tabbatar wannan shi ne hisabina. Zannu a nan yaqini ne. Fa huwa fi 'ishatin radiya. Yana cikin mazauni yardajje wanda shi ɗin nan yana murna da matsayin gaban yadda aka fassara yarda a aiki, yana murna matsayin nan na bashi walwala. Fi jannatin aliya. Daga nan makoman shi aljanna mai girma kinkime miya arduha samawati wal ard. Qutufuha daniya. ‘Ya'yan itatuwanta suna kusa-kusa. Yadda kake buƙatar su haka za su kasance. In a kwance kake son tsinka ga suna na wajen kana son shigo babu ƙwari, babu shazuma min nan, babu wannan tururuwar saman nan da ta biyo ta fada za su shigo babu ƙura a cikin su, kamar wanke su ake. In kana cikin ɗaki kwance akan gado za ka tsinka, in a waje kake za ka tsinka, in baka da bukatan ganin su za su watsa inda za su su wata. Kai, wurin nan zai yi tsada jama'a. Ku duba duniya yadda ake faɗa akan duniya, akan wata ‘yar kadada, ka ga mutum rayuwarsa kaf. Don yanzu mai neman dubu nawa, 2,000 da menene kuke cewa da ashirin da waye bakwai, mai neman 27 ɗin nan a yanzu baccin sa kaɗan ne. Yana bacci don bacci, amma duk inda ya sadu da jama'a maza ko mata abin da yake cewa ku dafa ya bayar a roƙa masa Allah. Ya ba wa waɗannan yan iska masu rawa da menene, to wannan kuke nema, to ga kuɗi ku yi ta rawa ku yi ta shaye-shaye ku gobe ni dai ku dafa min in je can. Ko ina inda ba a shiga shi zai shiga ciki. Ina ma mutane ne haka, ina ma haka masu addinin musulunci suke, da babu sauran kafirai a duniya. Saboda ba dole ake musu bayani ne, duk abin da ya dawo tsiyatakunan da ake kafsawa ciki da waje bai wuce hasada, bai wuce rashin sani. Wani na son ya biyo zai sha wahala in ya bi, dangi ba za su bashi ba, sai haƙura ci gaba da zama da wannan abu ce shedan yi masa huɗuwa kutufu hadaniya. Bayan nan kuma Allah zai daɗa ba su nutsuwa a cikin gidan aljanna. Kai Allah ka ba mu dai aljanna. Sai kulu washrabu, ku ci gaba da cin duk abin da ke cikin nan ba togacewa. Ku sha duk abin da kuke son sha, an halatta hani'an bima aslaftum, saboda haƙuri da kuka yi kuka baro tun fil ayyamil khaliya. To wannan gidan kake so? In wannan gidan kake so ka sa akwai aiki. Bin Allah, barin abin da Allah ya hana, shine ake dunkule shi kawai. In ku wancan gidan ka tanadawa, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Haka wanda aka bashi littafinsa sakamakonsa ta hagu zai dinga ce kai cona na halaka, ina ma ba a bani wannan littafin, ina ma ban ga result ɗina ba. A can lahira ba a yarwa, a nan duniya ka yaga report card ɗin baban ka ya tambaya ka ce ni ba a bani ba, ni ba a ga sunana ba, amma ban da can ba dama ka yar. Walam adri ma hisabiya, gashi yanzu ban san makoma na ba. Ya laitaha kanat alqadiya, ina ma dai mutuwan nan ba tashi, ina ma an yanke wannan rayuwar yankakka ce ba a dawo ba. Gashi ma a gana anni maliya. Yau ka duba juma'a, juma'a irin juma'a darajar da take da ita, menene take da ita. Yanzu wani na zaune wurin shagonsa, maskun da ya wuce masku ma ƙarshen ta ina zaune a nan ina hira.
Mu ba ma sallah sai ƙarfe 2. Don haka wannan kada ka damu, za ma ka iya zuwa wuri kaza ka je ka dawo ka samu sallah. Kamar wannan abin da muke ciki ba sallah ba ne ba. Wannan idan ba a yi shi ba, wannan abin da muke ciki din na sallah ba za ta yi ba, ko an yi ta ba ta yi ba. Khutuba in ba an samu mu'uzamin mutane sun ji ba, da juma'a ba ta yi ba. Sai dai mu koma mu yi azhar. Kuma dole a huɗuban da ake so a gane, a fahimci me kake yi. Wannan shi janyo har ake fassara ta da Hausa, saboda ba za ta ɗan fahimtu mu'uzami ba. To dole a fassara wa mutane ga abin da ake nufi a taƙaice. To amma shi wannan ba a taƙaice ba, ko me ake shi ba ma zai zo ba. Ina zamansa ba zai tashi zuwa ba, in ya kalla sai 2 ta yi, biyun ma sai ta wuce, wani lokaci akan kai kusan 2:30. Ka yi kwanciyan ka kawai ka ci gaba da harkanka, ko a kasuwa ko a menene, ko wani a karon ban kai, wani ma zai ce bari bacci. Bai dan bacci kaɗan haka kafin lokacin yi. Shi ba zai iya zuwa ɗakin Allah ya zauna domin neman wannan gidan. Tunda baka duba yau wakilan Allah sun zo. Kullum akwai wakilan Allah, amma akwai na yau na daban. Sun ɗauki sunaye. Kaga mutum ya san ana ɗaukan sunaye nan, sai kaga ya samu satuttuka juma'o'i ba ɗauki sunansa ba. Kuma ya sani tunda an faɗi lokacin da ake ɗaukan suna. Ka ɗauka aƙalla tun yayin da aka yi kiran wanka muke ce masa mu ainihin zuwa a fara huɗuba. A ɗan lokacin nan duk wanda ya zo a ɗauki sunansa. Ko kuma dai lokacin da aka yanke gaya dai za a daina ɗaukan sunaye idan aka kira sallan fara huɗuba. Lokacin nan an daina ɗaukan sunaye, ko ka zo ba sunanka. Ba ka gani akwai rikici, wannan an ɗauki sunansa ya kai sau 20. Kai kuma a duniya ba ka ma lissafin a ɗauki sunanka. Ba wahala za a ɗauka ba sai ka je assalamu alaikum, ni ma gani na zo. Suna na wane wane. Shi ya riga ya san ka. Kana da zuwa kawai ya ɗauka. Ya san komai. Ƙarshen ta zai haɗa sunayenka da waccan juma'a da waccan juma'a da waccan juma'a. In yau ka zo da can ba ka zuwa, ce ikon Allah, ka gana Allah tsallakar da shi. Ya Allah ka sa shi ya dawo. Mala'iku su mutanen kirki ne. A wancan ya duba shi, ah, wannan ko wannan ya dawo yau. Cikin sahabban nan mun kawo Abdullahi dan Mas'ud ne ya zo ya yi sammako zuwa sallar juma'a ya tadda mutum shine na huɗu. Yace la ilaha illallah. To Allah ka yi albarka wa na hudun ma. Ba haka ake so ba. Na hudun ma Allah ka yi masa albarka. Kaga ko a jikinka. Sai kai juma'a kaza. Wannan baka cuci wani ba. Kanka ka cuta. Illa iyaka kada ka ce baka sani ba, to ko an banda malamin ka ma ya karantar da kai gashi ranar juma'a an faɗa maka ga halin da ake ciki. So saboda haka nan ainihin na dukiya ta wanda ya ɓata lokacinsa har sallar farilla juma'a nan bai iya zuwa saboda dukiya. Ya yi gashi nan mataimin amfani dukiyar. Halaka anni sultaniya. Mulki ya halaka ne. Kaga ko yan Kaduna sai ku ce albishirin ku. Shugaban ku ya ce ku tafi ku yi juma'a. Ya sauke aiki. Ku je ku yi juma'a ko akan kari. Ku samu a ɗauki sunayen ku har zuwa inda za a je. Dole mutum ya abin arziki ya faɗi. Sai dai lokacin nan mutane ba su canza ba. Ba su ma gode ba. Ba su ma ƙirga abin ba. Wani ma ce me na barin aiki. Ai wannan akwai cutuwa. Malamai suke cewa an karya tattalin arziki. Saboda amma ranar Lahadi ba karya tattalin arziki ba. Amma ranar Juma'a an karya tattalin arziki. Juma'a mun tuna ne bai ga ba su ga dalilin da za a ba da hutun Juma'a ba. Ko siyasa ce, ba da siyasa. Kaga wancan wanda ya je shi ranar Juma'a ya ba da hutu. Ba da hutun sabon shekara, akwai jihohin da suka ba da hutu. Ko in ce guda akwai jihar da ta ba da hutu. Amma ina ga za su kai jihohi. Ko? Wanda suka ba da hutu. Ta yi wannan son ya nuna wanda sun musulmai ne. Ba ana cewa sun gama musuluncin ba, amma sun nuna mana wani abu.
Wannan fa ya nuna akwai nau'in rashin kira da bai sa a mayar da budget ran nan ba. Amma jihar su ce, wai sai canza masu. Almuhimmu ka yi, in ka ga dama da safe, in ka ga dama da rana, in ka ga dama da yaushe, to kai kana da addini, mutanen ka kake so ka daɗaɗawa. Don haka nan yanzu duk wani rikici da waye an yi shi a tsohuwar shekara. Duk wani aikin alheri da aka yi niyya saboda a samu kaza, gashi nan zuwa sabuwar shekara ta musulunci ana neman albarka da shigowar shekaran Annabi Muhammadu 1446. Ba shakka ku faɗi ku ƙara da shida. Duk musulmi ya kamata yi fariya da wannan rana. Wanda ba a ce mu yi bukukuwa ba, ba a ce mu yi kaza ba, saboda abin mu Allah ne zai biya mu. Ba mutane ne za a biya mu ba a ga mun yi hayaniya, mun dafa abinci, mun yi dinki, mun yi wani shi o o e imalu. Fa sayarallahu amalakum. An hutar da mu da wani dafe-dafe, an hutar da mu da kashe kuɗi a banza, an hutar da mu da kaza. Amma duk wanda ya kalli shekarar ya kula ta, ai shi ma dole ne muna kulawa da aikinsa. Ko da ba dan Allah ya yi ba, Allah ya sa ya koma don Allah, Allah ka juya shi ya zama don Allah. Saboda kana ma a gana anni maliya, halaka anni sultaniya. Mulki ya halaka ni. Don da za ka iske a wancan lokacin irin yanzu za a tafi mitin. Za a ce za a yi kaza, sai dai masu ɗan girma ya ce ni dai gaskiya ba zan ba. Duk ma abin da za a yi masallaci za ya za a yi yau juma'a min kaza kaza. Ce ku tafi sarkin addini mai tsananin addini, je ka abinka, za mu yi mu tattauna mu duk abin da muka zartar kuwa shikenan. Sai a dinga makin tatan irin wannan rana tunda an san masu addini za su tafi abinsu, kuma ko sun zo ba su da tunani sosai. Tunda duk inda ake mitin kana hankalin kana wani wuri. To ai kaga ai na kana duba to yanzu wanne masallaci za ni juma'a. Masallaci kaza da nake so sun gama, masallaci kaza yana da nisa, akwai gosulo a wuri kaza, akwai menene a wuri kaza. Wanne mitin, wanne tunani za ka yi mai kyau? Ma gana anni maliya, halaka anni sultani. Bayan an gama wannan ina ta sambatunsa, ina ta menene abin da zai biyo baya cikin jama'a. Kamar yadda wancan yana cewa aljanna da abun nan fi jannatin aliya ko qutufuha daniya. Shi ko wannan badalan fil janna fi ishati radiya kai ko fi ishati radiya daga na fi jannatin aliya. Shi ko wannan in ya gama ina cikin wannan harka, abin da zai biyo baya sai da ya ce khudu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Allahumma ajirna, Allahumma ajirna, Allahumma ajirna. Kaza ce ku kama shi, ku daddaure shi. Sifan ɗaurin Allah kawai san yadda wannan ɗaurin yake. Yau ko a duniya idan suka tashi akwai ɗaurin da za a yi ma ba ka awa da minti 30 yayi yawa aka ɗaura ka aka maka irin wannan ɗaurin, ƙarshen ta kai wani ɗan nishi, kashi ya fito, fitsari ya fito, in an duba ka mutu. Shi ko Allah ana ce wala yusiku wasaqahu ahad. Wannan in ka duba wannan ɗaurin, in ka tuno ɗaurin Allah ba komai ne ba jama'a, akwai kayan wasi ko ina. Wani wa'azin kai baka taɓa ganin sa ba, amma in ko labari aka baka ga irin yadda ake ɗaurin, aka yi maka irin wannan ɗaurin, zai wahala a ɗaure ka irin wannan ɗaurin ka rayu. Mun tuna ne. In kai nishi kawai kai mai shi ke ina ran ya suta laifi. To za ku khuzuhu fagulluhu, wannan fa Allah ne. Wancan yan adam ke yin sa, wannan mala'iku ke yin sa. Thumma al-jahima salluhu, thumma salluhu al-jahima, sannan ku kona shi, ku babbaka shi a cikin jahannama. Bayan nan wata azaba mai biyowa fi silsila, thumma fi silsila, daga nan a maishe shi wasu sarƙoƙi. Wannan sarƙa ce ta daban ta azaba mai nauyi. Zar'uha 70 zira, tsawon halka zuwa halka, halka zira'i 70 haka, ko da na mutum ne ba na mala'ika ba, a haka ƙarfe haka a sake haka sai an yi 70 a kai 10 a ƙara 10 takwas bakwai ko.
Abun nan guda ɗaya duk da ɗan wutan ƙato ne kai, amma kuwa ya kaga kuma ya ne to sarƙar haka zira'i 70 ƙarfe ne. Wanda mai yiwuwa a sa shi ta dubura a ja shi ta baki. Haka bar mutum ana jan shi kaman kwano. Shi yasa aka ce la yu'adhibu azabahu, ba mutumin da za a yi wa haka kai ko fara yi masa haka ma tun ya mutu. Kafin a tura ta baki a yi masa dukan da za a matse shi ya yi kashinta ta dubura a ja a haɗa a makala. Ai ya mutu. Wannan kwala ya mutu fiha wala Yahya bal yu'adhab. To in wannan kake so sai ka gafala abun ka kai banza da abu. Iyakacin ya ishe ka a ce maka musulmi ya ishe ka. ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا. Yace fasluhu ko tura shi ce. Innahu la yu'minu billahi al-azim. Bai imani da Allah mai girma ba, ko bai imani da wata mas'ala daga cikin mas'aloli ba. In ka yadda da musulunci duka ka karyata ɗaya, shikenan baka yi imani ba gaba ɗaya. In ka yadda da annabawa duka ka karyata guda ɗaya, kafiri ne kai. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, bai kwaɗaitarwa kan ciyar da talakawa, sai dai musu ɗanɗana musu azaba. Walaysa lahu hawfuna walaysa lahu al-yawma hafuna hamim, walaysa lahu hamimu, bai da wani aboki a nan da zai rage masa nauyi. Wala ta'amun, babu abinci da za a bashi a rayu illa min ghisli, sai dai gisli. Gislu kaman gaslu abun wanke, gassala abun da ruwan da aka yi wanke-wanke da shi, sai dai wanke-wanken lahira, ba wanke-wanke ba ne ba. Yan wannan ɗan wutan azaba ta yi azaba ya yi amai, wancan ya saki fitsari, wancan an karya shi an ajiye shi ya kumbura, wurin kumburin ya fashe, ruwan duk zai kwarara. Wancan mazinaci ne, mazakutansa na zubar da irin wani ƙazamin ruwa mai ɗan karen ɗoyi. Waccan mazinaciya ce, matun takanta na fitar da irin wani ruwa mara kyan gani mai ɗan karen ɗoyi. Gumin wannan, yawon wancan, menene wannan, duk inda ake musu azaba ya kwarara, ya kwarara, in ya taru ya yi rafi. To nan za a ce to ku zo ku sha. In an tashi cin abinci wurin shan ruwa break, a je to nan ne inda za a yi ba su. Su ci abinci su koma inda suke. Wannan nan ne za a tuttura su. Ainihin abin da za mu sai shi wannan shine da amon su gisili.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Na'am.
Kafin a ci gaba da Allah. A wannan aya innal abrara
Lafi na'i.
innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim.
Eh.
Aka ce idan aka kai mutum makabarta za a yi kabarinsa kuma an sa shi a kabari. Ya ganin sa sai mutanen abrar sai su zo su yi maraba da zuwa, barka da zuwa, sai su tambaye shi su ce ina kabarin wani? Sai ce a'a bai zo ba, sai su wani. Ma'ana abin da suke tambaye shi ya kuma su sun tafi sun bar mutumin kirki. Shi kuma gashi ya zo suna tafi da shi nan, shi kuma ya ce a'a bai zo ba, shi kuma ya tabbatar da ya zo. Ashe yana ina?
Ƙarshen ta yana can inda ba a so. Haka wannan kaga ai tun farko shine abararu ladina, shine wanda aka yi magana a farko. Wa amma man utiya kitaba kaga bi yaminihi, kaga su ne wannan, su ne wanda suke fi jannatin aliya. Kutufa nan wani rikita rikita ne na kabari, in muka faro magana sa nan da magariba ba za mu gama ba. Tunda za mu ɗauko daga mutuwa zuwa abun da za a gani, zuwa inda, zuwa zaman kabari, zuwa wane ne, wannan harka ce ta kabari. Amma nan ana harkan ƙarshe ne, khatima. Kamar yadda ka san kaga wannan ai kullum ana ta mutuwa ana ta, to yanzu nan ana maganan ƙarshen shekara ne, sai muka yi maganan mu kuma ƙarshen rayuwa. Amma alaƙan huɗuban ya taso ne daga huɗuba, daga maganan shekara. Dabbobin ka nawa sun mutu ko suna nan, kajin ka nawa, ko bukin ƴaƴa, bukin waye ya cinye su, Ko sun mutu kawai Allah ya ɗoro ma talauci. Kasuwancinka nawa kake samu, amfanin gona kai yanzu sai da ce nawa ƴaƴanka ke ɗaurawa, dame nawa ake ɗaurawa, bana ba ɗaura komai ba, me kuka yi, ya aka yi, a'a koro mu aka yi daga daji ba mu yi noma ba, kun shiga ba. To wannan shine ake so kai shekara a shekara ka kai lissafin komai naka, tunda kana buƙatar gidanka ya ɗaukaka. Kada ka bar gidan matsiyaci a ƙone. To a ƙarshen shekara za ka zauna da 'ya'yanka. Kai kasuwanci kake kawo mana rahoto. Kai kuma ma'aikacin gwamnati ne, zo ga mu rahoto nawa ka mallaka, wanda matsayi kake ci. Kai makiyayi ne a gidan nan, ya labarin dabbobin? Kai manomi ne, ya labarin albarkan ƙasanmu? Yanzu shekara ta cika, bara yanzu sabon Muharram ya zo, nan kai abun nan na faɗa, kai masa faɗa na menene kai masa, shine wanda muka yi rana ita muka tarkata muka ajiye. To yanzu ga ƙarshen lahira, kamar yadda duk shekara za a yi wannan, to akwai ƙarshen duniya, duka kwana ɗaya ce ta ƙare. To yanzu ga makomin inda za ta koma. Sai an ɗan hasko inda karatun ya doka. Mu abu da muke magana ƙarshen rayuwar gaba ɗaya, kila kana buri ka samu wancan gida fi ishatin, ko kuma mutum zai samu ya laita haka na tilqadiya. To kaga nan shine muke magana, idan da rabo wannan ya zama wa'azi a gare mu. In kuma babu rabo, wannan magana yadda muka yi ta ta tafi haba'an mansura. Bata daɗa mana komai ba, bata rage mana komai ba. Alama an yi kuwa muna da rabo a lahira. Don ya kamata ka duba bara ibadodin da kai bara, ka tattara, ka san kila raka'a nawa kai a Ramadana, ka samu Lailatul Qadari. To yaya a tsayuwan Arfa, daren Arfa, wunin Arfa, yaya ka samu gafara a wannan rana? Tunda haka suke wannan dare ne, wannan dare ne, wannan wuni ne. A wannan wurin ya aka yi arfan wannan shekarar, ko za ka tuna ibada da kai, ko da baka je hajji ba. Za ka tuna sakamakon wannan ibada, ka yi wata layyata daban, Allah ya yarda da kai. Ha, to can Ramadana shi ma duka an tarkata, shekara ta zo ƙarshe, kaga za ka ga sakamakon ka da abun nan na dauri da ashe za ka iya gani. To yanzu wurin ganin sakamakon gaba ɗaya shekarun ka ne muke. Allah ya taimake mu ya zama wa'azi a gare mu. Mu tanada abin da zai sa mu yi murnar sakamakon wannan faɗakarwa tun ran da aka yi wata huɗuba. Aka jero ayoyin nan tun ran da aka yi wannan huɗuba, aka ce mai son gidan aljanna ga gidan, ga gidan wannan kake nema, to kai aiki saboda shi. Wanda kuma bai damu da wahala ba, bai damu da gudu ba, to ga irin gidan da aka tanada. Kaga yanzu kowa ya ji wannan magana, ala sa tunaninsa na nan, mutum ka duba ka je ka yi wa kanka hisabi wani gida kake nema. In ma baka taɓa ba yau kai. In ka je gida ka zauna kai kaɗai daga kai, ba mamaki kana da amintatta. Me kike hari ke? Wani me kike hari? A nan lokacin kila Allah ya sa kai sa'a, ga ka a nan, ga ta a can. Ga wannan huɗuba na hannunka, kuma wannan huɗuba na hannunta a can. La'alla kai Allah maka ni'ima ma kana da wasu yaya. Su suna nan yadda kake tunani ɗin nan suna tunani, to yanzu ya za a yi da mu da baba kuma mu tsiran da ni fa ina nema wa kaina wannan gida, amma ina nema wa baba wannan gidan. Ina nema wa mama wannan gidan. Wannan kuma tana magana, to ya kamata da ni da mijina mu haye. Ba ka zauna matarka daban kai daban, malamin matarka daban malamin ka daban. Kaga za ku yi mummunan zama. Haka za a zauna. In ka ce kaza kaza, ce mu ma malamin mu ya ce kaza kaza. In ka ce kaza kaza, ce kai wannan mu dai ga abin da aka ce mana ba wannan ba, kaga bala'i ya ɗin. Labudda ne mu haɗu. ‘Ya'yanmu suna ji, matanmu suna ji, kai hatta masu mulkinmu suna ji. Inda za mu samu a tallabi juna, mu kawar da ɓanna, mu tabbatar da alheri, saboda a ba mu wancan gidan kawai, ba don a ba mu albashi ba, ba mu buƙatar albashi. Ba kuma don a kira mu masu ƙoƙari ba, babu maganar masu Ya za a yi ruɓaɓɓen abin da muke gabatarwa Allah ya karɓa? Tunda bida'a muzjatu, a kwaɓe ayyukanmu suke da abin da muke ayyukan da su. In ma dai ku yi haƙuri, ina jefa muku wannan kalman gaba ɗaya, amma ni na san aiki na haka yake. Kwashe-kwashe ne. Nan ka gyara, tun da mutum kullum alherin kada yake gani. Baya kallon tsiyar da yi. Baya san baya kallon haka. Ita wancan da ya kalla ce Allah zai mana gafara. Wannan kuma abin shi kake kallo, kuma al'amarin ba haka ne ba. Wadkhulu fi silmi kafa. So nan mallam. Eh.
Kamar yadda ya yi a kan wannan guda game da matsala.
Eh.
Shagunan da ya ka jere, wannan musulmi ne, wannan arni ne, kuma shago da
Eh.
Sai wancan musulmi, wannan musulmi, sai ya lallaɓi wannan arnin ya sai da mashi tiket ɗin aljanna da mai.
Tiket ɗin aljanna.
Tiket ɗin aljanna ya sai da wannan arnin da yake tafiya da mai kuma kuɗi mai su yawa ya sa.
Wai aljannan da gaske?
Sosai ya sai da mashi ranka ya daɗe.
Subhanallah.
Mu da muke mai shawara muke mai nasiha sai ya fara da muna ganin ai mun tare mushi alheri.
Kun tare masa arziki.
To kamar dai ƙarshen shekara ne abin ya faru. A shekarar da abin da ya faru, kafin shekara ta dawo, shi wannan ana sai Allah masa rasuwa. Domin shi wannan wanda ya sai da mai ana da cikin aljanna da mai kuɗi ya fara Allah ya tuba. Allah ya shi tubarsa
Ya tuba shi, eh, gaskiya ne, ka faɗo kwana na zo kan kwanan ban bari ka shiga sosai ba. Wannan in ya tuba Allah zai gafarta masa, gaskiya ne, tunda at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Ka san harkan tuba Allah kaɗai ya santa. Ya tuba da gaske ko a'a ya riga ya dafe kuɗi ne. To ko da ya tuba misalin dole ya ci gaba da ayyukan alheri don ya yi ɓarna. Tunda mutum duk ɓarnan da yi har ya dawo da gaske, amma ba mai shaida cewar da gaske dawo sai mahaliccinsa. To amma har ya tuba, misalin wannan magana tana da muhimmanci, mutane za su ta tambaya ba su ji ta ba. Mutane ne suna shaguna a jere, wannan musulmi, wannan kafiri, wancan musulmi. To yana ta ƙoƙarin shi wannan musulmin to boka ne, sai ya samu wannan arnin ko a ce ɗan bidiya ne, sai ya sayar masa da aljanna.
baya san baya san
Eh? Eh, amma dai musulmi ne ko?
Shi wanda ya sai da mutum
Na yawa wanda ya sai da shi ne baya sallah, shi wancan wanda ya sai da ɗin. Ai duk sun don mutane su ji magana su ji tambaya. Amsan sun ji ta ne kawai. Wannan ɗin nan wanda yake sallar na sai ya sayarwa da kafirin na aljanna. Eh, tike duk a ce ka ce aljanna kawai ka huta kanka, abu ne sananne a ƙasar nan ne. Saboda haka nan yanzu matsalar babba a ciki, kafiri ya mutu. Wannan musulmi ya ci kuɗinsa sai ya tuba. Zai samu aljanna shi. Ya tuba bayan wannan ɓarna da yi. Wannan tabbas Allah ya faɗi, manzon Allah ya jaddada, kuma doka ce a cikin musulunci, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Saboda haka nan Allah zai iya gafarta masa idan da gaske yake yi, tunda babu wanda ya san gaibi sai Allah. Wannan mutum kuma kila Allah ya saka masa ta wata hanya, amma har dai ya tuba ya koma ga Allah, ai kamar musulunta yi. Ya tuba da gaske, Allah ne ya san tubansa, Allah zai karɓa. Eh, aljanna kuma hukuncin shari'arsa da hannun Allah.
mu muka gaya masa gaskiya sai ya faɗa.
Eh?
A lokacin da muka gaya masa gaskiya sai ya faɗa.
Eh, wannan duk ba dai Allah ya sa ya tuba ba. Muna son duk sauran ma Allah shigo da su shigo da su su tuba. Mu ma Allah gafarta mana laifukan mu ma mun yi ko muna yi. Na'am. To shi kenan dai wannan magana dan uwa musulmi ga dai da lamuran. La ya'kuluhu a wancan abinci ko illa al-khati'u. Dan uwa musulmi a gurguje. Al-ardu tamidu min hawlik. Ƙasa fa na girgizawa na kewayawa a gefen ka. Wal umamu in ka kalli duniya gabaki ɗaya yanzu tafi da tunaninka zuwa duniya. Al'ummu jama'a na duniya ba ta taba hasu an huwayyatiha, ta kwana ta wuni tana binciken tabbatar da abin da take so. Dan fuskanta da duk duniya haka ake, a kowa na binciken tabbatar da abin da san ransa. Wa in kanat musawwara, Wannan abun da take so ko da ƙarya ce. Kaga irin wancan mai sayar da aljanna, ai ka san ƙarya ce. To yana nan da kofi akan aikin da yake, wanda kuma Allah ta taimake shi ya tuba. Ainihin muzawwara wa taltafitu ila adayaniha, tana duba addininta wa qiyamiha. Nan abun da ake so a faɗakar, bari in faɗi ƙarshe ma yadda kowa zai mai da hankalinsa a kai. Kusan dama nan ake so a zo. Mutum kan addininsa, me kai wa addininka wanda kake sa rai zai baka Allah zai baka aljanna. Amma kafin ka duba ma kai wa ne, ka dubi yan bidi'a, ka dubi kafiran nan, ka dubi masu bauta iri daban-daban, kowa shirye yake ya mutu akan addininsa. Kai ko musulmi kana gafale. Sallar juma'a nan ba ka zuwa akan kari. Ya yi daidai haka? Ba ku ce komai ba ko? Kaga wannan bai yi ba. Wanda ya wajaba duk musulmi, duk musulma ya zama sun ɗauki mataki sosai. To shi ne ke cewa duk al'umman duniya za ka iske masu addinin ƙarya, kowa ya riƙe addininsa gam gam ko da jabu ne. Wa yaltafitu ila adyaniha wa qiyamiha, ka kalli kiman addinansu, wa in kana saqita munhatta, ko da addinin shirme ne. Fama mawqi'uka fi hadha al'alami al-marij. Kai yanzu musulmi, ko kuma mu ɗauki musulmin da ke cikin nan masallacin, kana kallon dai yadda 'yan bidi'a ke kafa kayansu, kai mai isa kana zaune kawai ka yi shiru. In ka duba inda muke zaune nan muke zaune sai dai fenti. Yau wurin ibada, ga wurin ibada mu namu ne mu nan da na al'umman mu gaba ɗaya, sai ka je ka tada yanzu kwalta ta ko ina an cike ta, an rufe ko ina. Ku yi haƙuri muna sallah, ku yi haƙuri muna sallah. To ku kowa na ɗaukaka addinin sa, me yasa ku ba ku ɗaukaka naku? Ya aka yi ba za ku sama wa addinin kori ba, ko ba gaskiya kuke yi ba? Gaskiya muke yi. Ko addinin naku damfara ne, cewa da gaske muke. Amma wurin da za ku addinin kun, ubangijin ku mai sama da ƙasa, ba ku iya masa wurin sallah ba. Sai kun samu hanyar mutane. Idan fa kwata aka yi, akwai maganganu da suke bin kan haka, amma ba wurin yin su ne ba. Duk wanda ya sallah a wurin da aka kwata da ƙarfin tsiya ba sallah. Akwai mazhabobin da suka tafi haka. Kowanne addini, kowace ko ƙarya suka taru suka ajiye suka gitta kaza ne abin bautar su, suna aiki tukuru akan wani addini nasu. Mai yasa mu al'umman musulmai a yau muna kwance? Addinin mu shine koma baya. Saboda haka nan wannan duk mai addini, wa madha an itizazika, me izzaka bi huwiyatika al-asaliya. Yau ka duba gani ko fa duro yanzu a yi, to sai dai in yanzu za a dinga canzawa. Duk inda za a yi duro masallaci haka za ka gan shi. An fara ga bulok nan ba a ƙarasa ba, an rage nan, an rufa shi a haka, wando ga yadda yake. Sai ka ji in ban da ba don huɗu ba ce ba, da zai na cewa ɗan uwana karanta musu, in za su ce ainihin wannan masallaci ne. This is a mosque. Ka kalla ka gani haka. Shi ko wancan ba zan faɗi nasu ba. Kaga har da shuke-shuke gefe. Ga raran fili, ga sharewa, ga fentewa. Sai a ce wannan wurin bautan wasu ne. Hatta shiga in za a shiga, in kaga an nuno maka shigan Audu da shigan wancan, mu tsaya kan namu. Uniform ɗinsa ya mutse. Da kallonsa wani nau'in ɗan shegantaka ya dunkula hularsa ya sa a goshi, ce wannan wane kenan. Hatta a littafi addinin mu ana ɓata shi, wai amma babu musulmai da suka ce kai wannan littafi ƙarya ne. Sai da ibiyo ta hannun musulmai ta faɗa ka ce yayi abuga, yayi abuga, yayi abuga, wane ya sa hannu, wane ya sa hannu. A ciki sai ka samu musulmai ce gaskiya wannan ya dace. Kuma ka duba yadda yake. An zagi musulunci yadda ake so.
To shine maganar da muke so mu kawo kai. Bai kamata ba wannan abu ya ci gaba, ya kamata matasa ku tsaya, amma harka ba ta zanga-zanga ce ba, harka ce ta ilimi, ku shiga can gurin. Ba mu yadda ba da wannan. Ba mu taɓa yadda da wannan. Me izzarka da addininka? Ba a ji sosai.
Akwai littattafan firamare da ake koyar da yara, kamar material English two.
Ko magana da na faɗi na tabbatar.
A cikin Oxford English primary 4 da 5, ni ina sai da su na san haka. In mutum ya je duba zai ga iyaka musulmi
Za a gan shi a kaskanci.
ko bara ko masallacin komai na shi bai da kyau.
Wurin cin abinci ba bai da kyau. Wurin cin abincin aka kawo ga to haka wurin cin abincin aka kawo sai kaga kuda na bin kwanan musulmi.
Ko ta
Yana cin abinsa, shi ko wancan an goge nashi da wata ƴar kwalba. Ko lokacin nan ma babu wani aje wata kwalba ta ruwa, baya shan kwalba ruwan ko ina, ko da ce suhun wata ne ko menene, duk da dai lokacin da aka rubuta na ga bai yawo haka ba. Komai na shiga shi daban. To saboda haka nan wannan musulmai su faɗaka, kuma addinin ku tashi ku ba da gudunmawa a kai. Akwai gudunmawa ta ko ina. Me yasa kaga aka rufe yanzu ina an katar da musulmai aikin gayya ta addini ce, taro za a yi na mitin na musulunci, in ka zo sai ga babu sabon wata. Ba a kawo sabon wata. Dama ana kawo ma takarda daga inda ta zo, ka duba kwanan wata. Sai ga musulmai suna yaɗa Yesu. Yesu ya fi kima, an binne Annabi Muhammadu ta ko'ina. Yau da za ka duba katuttukan ɗaurin aure sai an gauraya. Mai imani ne ba shi gauraya, wani in ba sa ba wancan ɗin ma zai rubuta kawai. To me ya yi duk watan ɗaya ne, Allah sarki. Hisa wasu malamai suka cewa yanzu za ka ga yaro ya amsa fatawan tambaya wanda da Umar aka yi wa tambaya sai ya haɗa muhajiruna da ansaru. Kafin ya amsa tambaya. Amma yanzu shi kada zai amsa ba komai kawai ku je ku rubuta. Me ai duk ɗaya ne. Amma a wurin musulunci ba ɗaya ba ne ba. Wannan kwanan watan da kake gani sai da aka haɗa muhajirai, aka haɗa ansaru. Tim ɗin da suka fi tsarki a duniya sai da aka kira wasu ‘yan Badar. Sannan aka zauna aka yi mitin aka tabbatar da wannan wata shi za a yi amfani da shi. Yau wani sai ce maka duk ɗaya ne, me illa? Uwarsa ce za ta mutu. Yau nawa kuke cewa a nasu? 12 ko ga Jun ɗin ne ko ya ƙare? Julai. 17, 12 ga watan Julai, watan da kaza da kaza Allah ya iya mahaifiyata cika wai rubuta kan kabari. Yana gaya wa Yesu ga ta nan. Ga ta nan, kamar yadda muka ce ya Allah ka haɗa shi da ainihin ka sa shi cikin al'umman Annabi Muhammadu wannan mamaci. Ka haɗa shi da al'umman Annabi Muhammadu, kai kuma kana cewa Allah ka haɗa shi da Yesu. Ko? Shi ne ma'anan. Mahaifin ka mutu ka rubuta wannan hijira, shi kenan Allah ya haɗa shi da Yesu. Baka san annabinka ba. Wanda za ka duba ga hijirarsa duniya ta al'umman musulmai na farko su ne suka fara haɗuwa su rubuta. Ko zamanin annabi akwai buƙatar ne ba ta yawa ba. Akwai abun a ajiye a tattala shi, gwamnati ta yi aiki da shi, shi ne aka fara zamanin Umar. Da ma akwai shi. Domin mutum musulmi, kana musulmi ba ka san ainihin Annabi Muhammadu ba, kana neman mamacin ka haɗa shi da yau ɗaurin aure za a yi, in yara suka tashi buki to irin bukin kiristoci za su yi. Shigar ma akwai wanda suke shiga kiristoci ko? Amma kati dai gashi nan a fili, a yi saukar karatun Ƙur'ani a yi wa Yesu murna. Muna murna wane ya haddace Ƙur'ani wa Yesu fihi ma fihi. Malamai ku ji tsoron Allah. Ku tsaya ku ga al'umma gaskiya, sun dogara ga Allah, sun dogara gare ku. Duk abin da kuka gan shi kuka yi shiru, su fa mai kyau da aurensu. Saboda kadan dole ku tashi ku yi musu bayanin mai kyau da mara kyau. Wasiya wasabatika me jurewarka bal da'awatuka au da kum Da'awatika lidinika, man irin da'awa kake wa addininka? Ta inda kai fitar da wayewar addininka, sakafa, ka fito da sakafa addininka, har ya zan za ka kwana da addinin ka tashi da addini. Kasan duk inda ka tuna yau hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina 1446. Da shi akwai ƙanshi ƙanshin musulunci tare da shi. Amma ka faɗo wancan ka ce yau Julai 12 ga shi miladiya kaza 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 kaza, ce kash, hanyar asara, an taɓi irin taɓi wanda aka taɓi. Saboda haka nan a ya sugu an yamuta ikhwanul qaradati. Shin yaya aka yi dangin biraifa, dangin aladu suna tashi suna kare addininsu da ra'ayinsu, kai ko musulmi baka kare, ka ce kai baka da zafin addini, kai ba ruwanka, baka da addini, mutumin kirki ne kai. Amma dangin birai daga cikinsu fa akwai wanda suka saba wa Allah aka mai da su birai, isa ke ce musu dangin birai. Akwai daga cikinsu wanda suka saba aka yi musu azaba aka maishe su aladu. Sai dai aladun da ake da su a yau da biran da ake da su da yau ba wa'ancan ne ba. Duk mutumin da ya yi saba wa Allah aka canza shi aka juya masa bai rayuwa, mutuwa yake, bai haihuwa. Sau da kana duk wanda aka juyar ɗin nan sun mutu sun halaka, ba su da zuriya. Daban amma hisa ake ce musu dangin birai. In ka duba akwai aya waje alamin humul qiradata wal khanazira wa abada tagutu, suna da zuciyar kare addinin su. Amma kai na Allah, addinin ka gaskiya, manzon ka yafi manzanni duka gaba ɗaya, shine shugaban manzanni. Inda ma abun da za a yi ya kamata duk duniya a yi kara a soke duk wani hijira a na addini da duk wani kirge da ake na addini da wani musulunci don girmama Annabi Muhammadu. Saboda wa'incan annabawa suna girmama shi. Annabi Musa ya magana, Annabi Isa kansa ya yi magana. Yace mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad. Shu ne ifi kuwa cancanta su ce to ai gaskiya abin nan tun da ka duba fa Annabi Muhammad yayin da je Madina ya tadda su suna azumin Ashura. Ana wannan azumin Ashura ba shi a suka fara da shi ba, ainihin tun kafin zuwan ba musulunci. Yace ah, wannan wanne irin azumi kuke yi? Suka ce ai muna murnan halakan Fir'auna. Kuma yau ne Annabi Musa ya nasara akan Fir'auna. Mu ba fati muke ba, ba menene muke ba, ba kaɗe-kaɗe muke ba, ba cin abinci muke yi ba, ainihin muna yin azumi ne. Ya ce wa sahabbai kowa ya azumi. Mu ne muka fi cancanta da karrama Annabi Musa, dan uwana ne. To amma yau ga dangin Annabi Musa su kuma suna cin mutuncin Annabi Muhammad. Suna wulaƙanta Annabi Muhammad. Hasali ma in an je an dawo Annabi Muhammad su suka kashe shi. Don su da suka poiza shi da dafi. Ya ci wannan dafi a lokacin sahabbansa suka ban mutu, amma shi da yake annabin Allah ne, Allah riƙe mutuwa. Bai tashi mutuwa ba lokacin da mutuwar ta zo sai da wannan dafi ya taso masa. Ya ce wannan dafi da na ci ɗin nan ya taso ne. Yana ganin ya tsinka min lakama. Ina ganin ba zan rayuwa. Ga abin da suka saka mana da shi. Sannan kuma dinga bin su dab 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 da kafa. Allah ya mana wani ya ce lan tarda ankal yahudu wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kana nan kana bin su. Mutanen nan kane kake ɗaukaka nasu bayan an soke shi. Gaya abin da suka zo da shi a yanzu gaskiya da ƙarya. Ƙarya ƙarya ce ba karɓanta. Gaskiyar da suke da ita an dakatar da ita, an ɗauko ta, an dawo da ita Alƙur'ani. Da Alƙur'ani ne za a yi hukunci a yau duk faɗin duniyan nan, in dai addinin Allah ke to da Alƙur'ani shine littafin ƙarshe. To amma ga wa'ancan suna tsaye. Za ka je daji ka tadda mai doctorate degree a zaune a daji, ce shekararsa kaza kenan. Yan mutanen ba yawa, ɗan ɗakin bautar yana nan zaune. Duk da dai kila albashinsa na zuwa masa. Ba shi ba za ka tadda daga ƙasar waje. Muka zai yaushe da na za ka je ka gaba larabi. Yanzu nan an tusa shi a gaba.
Da duka da ɗaurewa. Amma a yanzu ina za ga turawa ga sunan ɗaya kusa da gidajen sarakunan, wani ma wata mata ma za ga har ran da sarki zai hawa za ta hau. Mustashriquna ke. Saboda kawai neman sirrin sarkin. Ita ba ruwanta, shekarar ta kaza kenan, uwar ta ma a nan ta mutu, ga kabarin uwar can. Duk ƙauyen da ka je za ka bibiya sai ka tadda akwai irin kaburburan waɗannan mutanen. Mu kuwa muna nan zaune, iyakace mu je neman ƙuri'a. Ta yan siyasa, ku ji kunyan Allah. Kun je neman abinci ƙauye lungu-lungu, masu bautan dodanni, masu bautan kaza, masu menene, kun je kun musu alƙawla ko na ƙarya ko na gaskiya. Amma kun ji kunya, amma addinin Annabi Muhammadu ba ku isar da komai ba. Ku duba rayuwar iyayenku, sun kai yanzu mu ce musu iyaye, su Sardauna. Haka siyasa su take? Duk wanda ya zagaya inda yana da ƙwaƙwalwa mai fahimta, to zai gano eh lallai wannan shi ya kai kaza, wannan ya aikata kaza, wanda ba magana ce da zan buɗa ta ba, ta tafi haba'an mansura kamar yadda ta tafi. Amma sahibul aqal yumayyiz, idan baka sani baka dan kewaya, zaka ga aikace aikacensa. Siyasa aka je, neman ƙuri'a aka je, amma in an gama zai ce to musulmai ƴan uwana, ni musulmi ne, bari in tafi ina bukka ku take, nan zan je in kwana. Ya kwana nan, ya yi musu abin da ya ce wannan magana ce tsakaninmu da ƴan uwana. Wanda duk izo ya musulunta shi kenan, ko zai mu kuma mu tattauna namu daban. Ku yi haƙuri, naku kuma kuna zuwa ku tattauna naku. Ga ɗan uwan shi nan, shi je can ku tattauna naku, amma mu namu bari mu nemi ɗan talakawa talakawa, waɗannan ɗinnan musulmai wanda aka yi banza da su, ba su san inda aka taso ba, ba su san inda za a je ba, ina masallacin ku babu, ce to mu sha ta mu. To ai ba mu da malami, ku sha kurmin ku. Duk malaman na Najeriya me amfanin su? Shi je ya ɗebo ya kawo, wanda ba za mu buga misali ba. Amma an buga misali kunya za a ji. Dama kuma ana tsakiyar kunya, tsakiya tsulum. To saboda kana ai me yake da suna, ai wannan ya halatta su su tashi suna aiki ko na kallo. Wa an yatafana ubadu salib, na faɗe su kafin su ƙare rayuwarsu a daji, ko kuma wasu na daji, wasu na binne, suna kira akan addininsu, suna ta ba ruwansu da mulki, ba ruwansu da gwamnati, su addini suke karantarwa, tarbiyya suke karantarwa. Kaga ƴaƴan musulmai, manyan musulmai suna ɗiban ƴaƴa suna kai musu makarantunsu. Waya sun fi koyarwa, sun fi gaskiya, sun fi kaza. A waye gari marar lafiya su ɗiba su kai shi, in yana da kuɗi shi kenan, in bai da kuɗi su yi masa kyauta. Su ce masa je ka, Yesu ya yi maka, Yesu ya biya ma, ka tafi abinka. Muku kullum muna nan hayam sai ko ɗan abu aka tara yanzu ka ji ana dambe a kai. A tara kuɗin marayu a yi dambe a kai. A tara taimako in ya zo da yawa a yi dambe a kai. Duk inda ka ga suna haya haya ana so a shiga wurin kuɗi aka gani ana son a shiga ciki a lashe kuɗin, amma ba a kawo ba. Ka taɓa ganin wanda ke magana ni an ƙi karɓar nawa, ni an ƙi, sai dai an raba ba bani ba, an yi zalunci, an raba ba bani ba. Da haka za mu isar da addinin, da haka za mu wadata al'ummarmu da makarantun addininmu da masallatan da za mu yi sallah. Duk wata ƙungiya da a galabiya kwana faɗa ne akan ƙungiyar, amma ba yana faɗa ne akan addinin ba. Ita ma ƙungiyar ba ita yake faɗa akan ta ba, me ake samu? Shi ma a sashi inda ake samu. Wa ashabu buda, ko da ba a san su ba, amma dai duniya ta san su. Yan Confucius, bal wa ubada shaitan. Kalma ta kalma ubadu masu bautan shaitan, yanzu ka duba yadda suke aiki. Shaitanism wanda suna da rijista daga Majalisar Ɗinkin Duniya, an ba su dama an suna so su bayar da duk duniya ta koma masu bautan shaitan. Sun ɗebi jama'an da suka ɗiba sunan su masu bautan shaitan, sun fi musulmai himma. Musulmai kawai ce ai ko kuma ya saba kada mu sake ɓata mana lokaci akan wannan abu. Amma dai kowa duk mai hankali ya san haka, masu bautan shaidan ga ƙungiyarsu suna da rijista ta duniya, suna da rijista ta ƙasa. In za su iya mayar da ƙasan gaba ɗaya su bauta shaidan, ba ruwan gwamnati da su, su yi abinsu, su dai kasu yi faɗa.
Suna kuma yin ba dare ba rana. Muka al'ummar musulmai muna in ka ga mun taru kuɗi ne suka kullo a wurin. Sannan ko da kuɗin ma suka kullo a wurin za ka samu mu a tace ma muke a wurin. Ɗebo ma nawa za ka bani? Ka shiga ka ɗebo, a yi ma hannu ɗaya, a yi maka ido ɗaya, a kwashe kaza ka kawo a baka ladan ganin ido. Dutsen aje a sayar da shi can, masu cin tiriliyoyin dutse suna can, ko kuma kuna ake kashewa. Wannan da hannu a guntule, wannan da menene guntule, ana fa kallon an haɗa kayan bala'i a cikin dutse zai fashe da mutuna, kowa yana shiri faɗa ciki. Ƙarshe inda kake tsaye ɗin nan kana shirin ainihin a yi fashe ka ruga ciki kuyi wawa. No dai dutse zai same shi nan, shi kuma ya kwanta shi kenan ba labarinsa. Ko ana cikin haka an je ƙasa, a kayan jijjiga na jijjiga gefe inda ke zaune na bai rubuta mutane. Shi kenan kawai sai dai a mayar da ƙasa. A ce ana nan ana dubawa, wani a nan akwai wasu ƙasa ta bunne su. Ya subhanallah. Amma addini ya ce addini kowa, to ai muna da lalurori, mu ma dai Allah ya ba mu abun badawa. Shi kenan. Abun da Allah ya ba ku ba na badawa ne ba. Amma kuna son Allah ya ba ku wani abu da za ku ba da wanda bai da alaƙa da naku. To wanne iri ne kuke neman Allah ya ba ku abun da za ku ba da? Saboda haka nan suna kare addinin su wa umamu wa shaitan ma dai kai da al'ummu dai kai, hatta akwai wanda addinin su bautan farji. Addinin kana kallo za ka ji. Ba addinin su bautan farji kuma suna yaƙi suna yaɗa addinin su akan haka. Ayasuku an yatafana haula'i, yayi zai zama daidai wa'ina su gama rayuwarsu fi difa'i an diyanatihim wa yuthbituna ala min nihalihim albatila wa yabkhalu almuslimu, kaga musulmi na ruwa fi taqdimi shay'in yastati'u taqdimahu. Duk inda ka san ana sallah a waje, ba mu nan mun tsira daga sallah a waje ba, mu ma muna da ƙalubale a gaban mu. Babban ƙalubale. In duk shekara baka san shi ba, idin bana ai ka gan shi. Duk kowa zai ce nan Kinkina zai zo sallah. Masallacin nan nan ya cika, sama ta cika, wacce sama ma ta yi nan. Malam, kusan mutanen da suka yi sallah a ciki na waje sun ninka na cikin nan. Ninkin ba ninki. To shi kenan mu yanzu ana ruwa shi kenan sai mu koma mu zauna. Eh, ko a yi ta sallah a guje shaf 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 shaf, Allahu akbar Allahu akbar, mu ji Allahu akbar, assalamu alaikum, maza kowa ya ruga ya ɗauki abun hawansa, shi kenan ana ta dariya mun yi sallah, ai mun sallah ta kai ni da ruwa ban je ba. Amma ba wani tunani, to tun da yake haka ne har ta kai mun buɗe masallacin idi, to mu faɗaɗa. Kun ga mun wannan ƙalubale mu. Don ka tabbas wanda suka yi sallah a ruwa a waje a nan, suka yi sallah akan wannan interlock ɗin, da wanda suka yi ana ga da dama dama, kai akwai wasu nan cikin taɓon nan haka suka zauna ana ruwa. Wancan an samu an yi yar kwalta ba laifi ana abun nan, amma haka suka yi sallah. Mutum da sabuwar riga sai zauna yi sallah haka. Me amfanin kuɗin mu? Ga mu baƙin ciki. Idan aka ce za a sai gida, sai ka ɗauka gidanka ne, gidanka ne kake so ka saya. Wannan gidan gidan kowa ne, amma bai yiwuwa mu ce ka ba mu yi masa kuɗi. Inda akwai gidan da aka yi masa kuɗi cikin irin gidajen nan, yau sai mu ce huɗu na sakamakon ta mu sai wannan gidan. Nan za mu zauna mu yanka kan mu duba haka mu yanka, mu duba waɗanda ba su mu yanka. Muna da dangi ba sa nan, amma su kansu za mu yanka musu. Ba mu iyakacin mu kenan ba, muna da yawa. Sai mu ce to gashi, amma akwai tunani ya za a yi aje abin nan kawai aje a sayarwa da masallaci, wani yana sayarwa sai ya fasa sayarwa. Akwai mutum da ɗan ziri ne fa haka, za ka ce masa wane ka sayar da wannan plotin miliyan 2. Ya aka yi da shi ice a'a sai an ƙara. Sai aka ce to ai makaranta ce ta addini ta alƙur'ani za ta saya. Ya ce wallahi da na san makaranta ne, kun san Allah, wallahi ban sayar da shi ɗari miliyan 5. Na so ta kila ba ku ji sosai ba. Musulmi ne zai faɗi wannan magana, shi ndi a duniya nan yana baƙin ciki musulunci a ƙaru.
Me karuwar musulunci? Ba a ce akwai kuɗi muna tarwa da da su ba, a'a, mu karuwar musulunci mu ga wurin ibada ya yalwaci mutane. A ce yaushe za ka mutum ɗaya zai iya sa wannan AC kuma ba tare da kuɗinsa ma sun taɓo ba. Ce to kai ɗan zafi zafin nan da ake, da Allah ina neman izini a bani, ina son zan sa AC da sama da ƙasa. Sai ina wa zai yi? Mu talaka, mutum da mu talakawa ne, in dai har ruwa ba zai shigo mana ba ya ishe mu. Ko wannan kafet ɗin ne ban matsa, mutane ne kawai suka kawo shi. Wannan tayil ban matsa na bukatan sai an sa tayil ba, sai an sa wannan fankoki ba. Ni buri na kawai wurin ya mana maganin ruwa. In za ka iya bauta Allah nan tare da mu ka zauna mai, in bai maka ba wuce. Akwai inda ake da tayil, akwai inda ake da fanka, kuma sallar su ta yi. Fa kaifa idza asha al-muslimu gafilan? Musulmi ya shi bai ma ruwansa, bai ma san akwai wani abu da ake bautatawa Allah ya kamata ya samu nutsuwa ba. Gafilan sadiran fi shawati. In kaga inda ake kashe kuɗi a aure, ba ma maganan mu je na zina ba, abun ya wuce iyaka. Mutum akan wannan mutum ya kashe miliyan 3 kila kawai fa farji ya samu farji a kashe miliyan 3. Kuma mutum bai taɓa ba da miliyan 1.5 akan addininsa ba. An yi musulmi ne. Kada Allah ce to ai addini babu ran shi, ka san addini na Allah ne, shi na Allah ai ba a neman mai kyau, ba a neman kaza, ce in ji ka. Ya tabbata a cikin littafin musulunci idan gidajen anguwa suka fi masallaci kyau to kuɗin sallar juma'a ba ta. Dole ginin a yi shi irin na zamani, irin gidajen da ke zaune cikin su. To ka son ko floti ma dole ya samu cikakke. Mutum ɗaya sai ya haɗa floti shida ko? Amma a masallacin suka samu cikakken floti sun samu. Cikakken ba ai floti ne cikakke. A nan za a yi juma'a, a nan za a yi kaza. Wannan haula ka kalle wa yancan ba. A irin wajen mutum za a ga wurin bautan su ba kowa ciki. Amma sun yi shi, haushi bai sa shekara da shekaru su rusa shi su tafi su sayar da shi wani abu. A'a, neman wuri suke masu kara. Mu ba wai jama'a, wai kuna gane wannan magana hatta in sai muku wai haka za mu zauna? Haka za mu zauna sai dai magana kafa watsa labarai, me amfanin ta? Wurin addini ma zo an kalli abin kunya. Kai, mun koyi imani da wannan Allah da gaske? A dai duba. Saboda kana fa kaifa idza ashal muslimu gafilan satiran fi shahawati ba'da al-huda wa aman ba'da al-ibsar. Nas'alu Allah lana wa ikhwanina al-muslimin as-salamata wal afiyah. Shi na ga za mu tsaya magana dai ta abun nan yau ma ta sake kakare mana. Saboda domin abun yana da ban haushi, abun yana da neman mu fi kowace nukuda, kowace nukuda da abun da take abun nan. Kuma na san dai an san manufa abun wannan bayan muna magana shekara, wannan kuma muna magana ƙarshen rayuwa gaba ɗaya. Allah kai mana agaji. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، والاستغفار عبادة وقربة ورحمة ورفعة ودفع للشرور والبلاء. حتى قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: شهادة التوحيد تفتح باب الخير، والاستغفار يغلق باب الشر. وقال الحسن رحمه الله: أكثروا من الاستغفار فإنكم لا تدرون متى تنزل الرحمة.
والاستغفار خير رفيق في الدنيا وفي ظلمات القبر وحين العرض على الله. فمن لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. هذا في الدنيا. وفي القبر قال أبو المنهال رحمه الله: وما جاور عبد في قبره من جار أحب إليه من استغفار كثر. يا عبد الله، من أهمته ذنوبه أكثر لها من الاستغفار، ومن استشعر نعمة الله ختم ذلك بالاستغفار. وهذا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين وفى تبليغ الرسالة ونصره الله وفتح له ما فتح ودخل الناس في دين الله أفواجا، أمر بالاستغفار، فكان الجهاد والدعوة عبادة أداها، وشرع له الاستغفار وقيبها. ومن وصايا لقمان لابنه: يا بني عود لسانك الاستغفار، فإن لله ساعات لا يرد فيهن سائلا. اللهم اجعلنا هداة مهتدين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى